Ganawarmu da Ahmad Bola Tinubu ya yi min tayin muƙami, sai dai kuma ga ansar da na bashi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, inda yake magana akan cewa sun yi tattaunawa da su batu na ɓangare-ɓangare, wanda a cikin batutuwan da suka tattauna da Ahmad Bola Tinubu shine nake so in gaya muku abin da ya faru a tsakanina da Ahmad Bola Tinubu, musamman akan babban abin da ya sa muka ma tattauna da shi. Lallai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani akan cewa lallai sun tattauna da Ahmad Bola Tinubu akan matsalolin da suke faruwa da kuma abubuwan da suke faruwa, musamman ma a gwamnatin su mai ci, da kuma irin ta'annati da aka yi wato a wannan gwamnati, da kuma irin matsalar da ake gani an samu a gwamnatin da ta shuɗe, wato gwamnatin jam'iyyar APC. Lallai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani a ɓangarorin da dama, inda yake magana akan cewa lallai tattaunawar tasu ta ɗan ɗauki lokaci kafin su kammala wasu abubuwan a ciki. To amma sai dai a tattaunawar da suka yi wato da Ahmad Bola Tinubu, akwai abin da ya ja masa hankali da kuma kira da ya da kuma neman tayi da ya nema a wajejensa. Sai dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin da ake hira da shi a wajejen manema labarai, ya yi bayani akan babban maƙasudin tattaunawar tasu, sannan kuma ya faɗi wasu ɓangarori abin da ya sa suka tattauna da Ahmad Bola Tinubu. Sai dai Ahmad Bola Tinubu ya buɗe masa wani aiki, musamman ma idan ya duba da yanayin yadda ya hito suka yi tattaunawar, wadda tattaunawar sun fito ne suna raha ga junansu, wanda ake kallon cewa tattaunawar ta samo asali ne ɗan adawa wato na jam'iyyar NNPP da kuma sannan wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, wato Ahmad Bola Tinubu. Wannan dai ya samo asali ne a tattaunawar tasu da suka buga. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana akan cewa akwai tayi da wato Ahmad Bola Tinubu ya nema a wajejensa, wanda kuma tuni ya ba shi ansa akan wato tayin da ya nema a ɓangaren nasa. Lallai wannan tayi da aka nema wato a hannun wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda Ahmad Bola Tinubu ya nema, haka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa ma manema labarai wato neman tayin da wato Ahmad Bola Tinubu ya nema a wajejensa. Na san dai mai sauraro zai iya cewa wani irin tayi ne wato Ahmad Bola Tinubu ya nema a wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan tayi ba wani tayi ba ne wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wato Ahmad Bola Tinubu ya nema a wajejen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, illa sai tayin da ya nema a wajejensa na cewa shin ko yana buƙatar ya samu muƙami, yana mashi tayin muƙami a cikin wannan gwamnatin tasa. Shi kuma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana inda yake maida masa martani akan cewa to abu ne wanda ya kamata sai ya je ya yi shawara ya ga meye ya kamata, sannan ya dawo su sake tattaunawa a kai. Amma dai a wannan lokacin bai yanke ƙaunar cewa yana son a bashi muƙami a cikin wannan gwamnati tasa ba. Tuni dai wato wannan ya nuna ƙahon zuƙarsa na nuna son muƙami wato a gwamnatin da wato Ahmad Bola Tinubu, wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda 'yan jarida suke masa tambaya akan cewa shin ko idan an basa yana neman wani muƙami ne a cikin wannan gwamnati, inda wato ya nuna cewa shi baya neman wani muƙami, amma idan an basa yana buƙata, kamar yadda wato wata kafa ta hira da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To amma sai dai kuma hakan bata faru ba sai a ɓangaren wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka nemi tayin shi da cewa shin ko yana buƙatar wani muƙami a cikin wannan gwamnati tasu, wanda ya ce kuma shi sai ma ya yanke shawara akan cewa zai karɓa ko ba zai karɓa ba. To sai dai bayan wannan an ji lokacin da waccan tattaunawar ta faru a tsakaninsu, wato an ji wani mawaƙi Dauda Kahutu Rarara inda yake maida ma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso raddi, inda yake cewa ya je wajejen ubansu ya ƙwanƙwasa ƙofa. To sai dai amma a wannan karan ba.
A san irin waƙar da wato Dauda Kahutu Rarara zai bugo ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, duk da dai bai hito ya nuna cewa da shi yake a irin waƙoƙin da yake bugawa ba. To amma sai dai wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya na zargin Dauda Kahutu Rarara da cewa duk shaguɓen da yake yi a waƙa ba wani yake yi mawa ba sai illa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Madugu uban tafiya, wanda hakan ne ya sa suka riƙa sa'insa a tsakanin junansu. Tabbas wannan rura wutar rikici da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu, hakan bai rasa nasaba da cewa yanzu ana kallon cewa Ahmad Bola Tinubu na nema ya rura wata rigima ne a tsakanin ɓangarorin biyu, musamman daga ɓangaren wato Abdullahi Umar Ganduje da ɓangaren Kwankwaso, domin kuwa idan ya ba wani ɓangare muƙami bai ba wani ba, wata sabuwar rikici ce za ta ƙara haddasa musamman ma a ɓangaren su. To sai dai abin jira a gani shine, shin ko wani ɓangare zai iya yin haƙuri idan an ba wani ɓangare? Abin jira a gani shine, shin ko Dr. wato Rabi'u Musa Kwankwaso Madugu uban tafiya, shin ko zai iya karɓar wannan muƙami ko ba zai karɓe shi ba? Abin jira a gani shine, ku biyo mu a cikin shiri na gaba, za ku ji yadda ta kaya a tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Rabi'u wato da Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shiri in Allah ya kai mu.